A unguwarmu Gomari, ko ce inda makaranta take Gomari, akwai wani jeka da nisa, ke cewa gobe da nisa, gobe da nisa, har sunansa kenan. Bishiyar kuka ce a ƙofar gidansa, kusoshin da suke jikin wannan bishiya din wallahi Allah ya da su. Kuma duk wanda aka kai shi aka ce me sunan shi, ana son a haukata shi ko a kashe shi ko a wulaƙanta shi ko a talautar da shi, da wannan kusan yake amfani. Gwargwadon yadda za a samar da mutum bala'i, gwargwadon yadda za a kafa kusar ta shiga jikin kukar. Idan ana son a tashi mutum aiki gaba ɗaya, sai a buga kusar ta shige ɗif. Eh, kuma ƙa'ida ana yi zai mutu shi wanda aka yi wadan. To da sun yi imani, sun yarda da haka. To muna unguwar, ni ba asalin unguwar, amma dai makaranta ta a unguwar take. Layi ne kawai tsakanin gida makaranta na da gidan shi. Akwai wani abokinmu sai ya samu darakta a Damaturu lokacin da aka yi Yobe State. To sai ya koma yana Damaturu. To mahaifiyarsa sai ta rasu da daddare. Da ta rasu da daddare, muka zo aka yi mata wanka tun da ran mata suka yi mata wanka, aka shirya ta kome da kome. Kaga ya kamata a kai ta da safe tun da wuri ko? To an haɗa mashi. Kuma duk unguwar in dai ba wanda ke da alaƙar sunna ba, to shine zai wa gawa sallah. In kam ka kuskura kai wa gawa sallah bayan an faɗa masa, to zai sallaci ka kuma kai. Eh, ƙwarai kuwa. Wani ya ce ka'idar shi. Muka zo malam ana zaune har azahar ya ƙi fitowa. Muka yi la'asar, muka dawo muka zauna. To sai na tashi na ce assalamu alaikum. Ce alaikum. Wai jama'a, me ke da wahala ne wajen sallar gawa nan, mamu ko liman? Aka ce liman. Na ce ku zo, ni zan ba da sallah.
Allahu akbar.
Wani rankoci, wani ya ce ba wani alkwaro ne, kada ka aikata da barbaci. Ya ce hawa lalla, ya san lokacin da aka uwa ta haɓa bana ya samar da ni ta hanyar Allah, ƙarya yake, wala ba abin da zai mani. Kuma da gaske kake? Ce wala da gaske nake. Aka fito da gawa ne mata sallah, aka je makabarta, aka dawo bai fito ba. Bayan mun dawo mun zazzauna, sai gashi ya fito da alkyabbas ana riƙe da ita, yana ja da sandan shi. Da ya zo ya zauna a da'ira, sai ya ce wundu sarmin, wane ne ya mata sallah? Sai na ce ni. Sai ya tashi zai koma, aka fara bashi ya ce ku bashi ya wuce. Ba an ce in wani ya sallah kai zaka sallace ne? Na ce to ko yanzu na mutu kai ba za ka sallace ni ba. Bisa kaddarawa Allah ya jarrabe mu, mu Ahlus sunna, in mutu to ba kai zaka yi mun sallah ba, Ahlus sunna musulmi dan uwana zai mun sallah. Yace ko kafir? A nace ni kafir. Yace shi kafir? Yace eh kai kafiri ne. Kaga bayan sallah ma na ya tabara kenan ko? Wallahi haka bayan mun dawo gida tun da asuba, shi da kansa ya hau a kori kurarsa, aka tuko shi ya zo gidana ya gani shin ina nan ko na mutu. Ina jin ƙarar mota na fito, ya gane ce ni, na ce awu kai ne? Na ce eh ni ne. Anya ba zai mutu ya baka mutu ba? Na ce ni wa shawari kai ka halice ni. Muka tawa wata wannan ma ya ji a kori kurarsa a fasace ya tafi. Na ce to wanga ya kusa mutuwa, ina ganin ya kusa mutuwa. Mutanen unguwar ganda na je islamiyar, malam zuwa gungu gungu ake shigo a leƙa a gande, ce wala yana yana. To wannan wani irin shakari kawai Allah da ikonsa ya zama ni ne sabab ɗin karya kadarinsa.
Allahu akbar.
Masu ɗan ƙaramin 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 imani suka ce ashe makarya ne, aikin banza ne. Sai ma suka ce a a ai ai zalla ka ƙyale su kawai, su Allah su ma daban ne. Ma'ana su Allah su ƙasashe ne, Allah ya zala shi ne mai na tsaye yayin Allah kenan. Mun gode ma Allah.
Na'am.
Alhamdulillah. Wallahi mun gode ma Allah. Wallahi mu riƙe Allah daren dakan, ba abin da zai same mu. Akwai jarrabawa. In Allah ya so ya jarrabe mu, sai ga wani abu yayi wani abu, wani abu ya faru. To in an hakan ya faru, ba ma jin haushi, kuma ba ma tunani, ba ma cewa kuma dan ya aka ya faru. Me yasa aka yi manzon Allah ya kama shi? Ai dan saboda ni in an manne kan ne mamaki. Ba ga ba ne? Shi ne ba wai dan Allah ba zai kare manzon shi ba ne. Ya kaddara wannan shi Lubayd bin al-Asam ɗin ya zo wannan kullu kullun nashi, ya sa a rijiya, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har manzon Allah abin da ya same shi ya same shi din. Ai ba dan ya same shi ba ne don shi manzon Allah da a dan kai da ni da mu da sauransu ne.
Eh, in ya faru da mu, to ka ya ake nayi azkar ɗin safe, nayi azkar ɗin yamma, nayi kaza, nayi kaza. A'a, sai an samu wani azkar ɗin a wannan yinin da abin zai same ka baka yi ba. Ko gane hikimar? Abana bin Usman, Abana dan Usman, dan Sayyidina Usman, yana da paralyzing, shanyin inna da ake cewa. Ɗalibansa wata rana yana karanta su, sai ya karanta da su, manzon sama ya ce wanda ya karanta wannan addu'ar da safe zai runguni ba abin da ya same shi, wanda ya karanta da daddare zai waye gari ba abin da ya same shi. Suka fara kallon shi, ma'ana suna mamaki, to in haka ne yaya hannun ka shan inda ya kama ka? Ba magana suke ba, kallo suke. Sai ya ce, ah, kuna kallo na ne? Sai ya ce ran da wannan abin zai faru da ni, to wannan yinin ban yi addu'ar ba.
Allahu akbar.
Shi sa Ahlus sunna, in kun yi imani da abu, ku yi imanin gaskiya, kar ku shakka wai gaske ne ko ba gaske bane.